Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mutum a Fuska, wanda yake zuwar muku a duk ranar Asabar, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Zainab Mustapha Musa. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muke kan labarin Aisha, a inda muka ce Alhaji Ibrahim Rabo ya ƙara auren Lawisa. Lawisa mace ce mai kirki da mutunci, domin gaba ɗaya ta shiga ran kowa ganin irin yadda take ba Asiya girma tare da mutunta ta da danginta. Ga alkhairi, ba za ka je gidan ka fito ba sai ta samu abin da za ta baka. Ganin irin zaman da suke yi yasa suke ba mutane da yawa sha'awa. Ba ɗau lokaci da zuwan Lawisa ba, Asiya ta samu ciki. Kwatanta murna da farin ciki ba a cewa komai a gun Asiya da Alhaji Ibrahim Rabo da duk wasu masoyansu. Tun da Asiya ta samu cikin, Lawisa ta ɗauke mata komai na aikin gida. Ita ke yin komai irin kayan nan dai na masu ciki na buƙata. Sai da cikinta ya kai wata 6 ne ta yi ɓarinsa, bayan uwar wuyar da ta sha. Haka ta samu na biyu, ta wahala a cikin, shi ma ta yi ɓarinsa wata 6. Ganin haka ya sa muka tafi asibiti domin duba lafiyarta. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Sun tabbatar mana cewa mahaifarta lafiya lau take. Bayan wasu watanni ne ta samu ciki, ta sha wahala sosai da shi, domin duk ta fi shan wahala a wannan cikin, domin duk mun fidda rai da ita ganin irin wahalar da take yi. Watan haihuwarta na yi ta haife ki, a wannan lokaci kowa ya yi murna da zuwanki, ga ki tubarkalla da ke son kowa ƙin wanda ya rasa. Kowa son ɗaukar ki yake saboda kyawun ki. Haka ta ci gaba da kulawa da ke, har wanka ita ke yi miki, duk da akwai ƙanwar inna wacce ta zo don kula da ku, amma ganin irin ƙaunar da take nuna miki yasa aka sakar mata ki. Alkhairi sosai mahaifiyarki ta samu a lokacin da ta haife ki. Yaya Ma'aruf da ke ƙasar Indiya, shi da kansa da iyalansa sun zo duka, saboda shi yana a can ƙasar, saboda ƙwazonsa suka riƙe shi akan ya yi musu aiki. Matarsa ɗaya, ɗansa ɗaya Habib, wanda ya kai kusan sa'an Saifullahi. Ko da suka zo, Anti Hassana da tsohon cikinta, matarsa kenan. Shi kansa kakanki wato Alhaji Bello Rabo, kyautar kamfani ɗaya ya yi miki, wanda ya ce ko bayan ransa ya mallaka miki shi kyauta. Tunda aka haife ki aka sanya miki suna Aishat, wato sunan kakarki mahaifiyar Alhaji Ibrahim. Kwana 5 da haihuwarki da yamma aka neme ki aka rasa a cikin gidan. Abin kamar wasa, sai gashi har dare babu inda ba a duba ki ba a cikin gidan, amma ba shiru babu alama. Wannan lamari ya tashi hankalin dangi da masoya. Tuni an sanarwa jami'an tsaro. Kwana 2 da ɓatanki aka rasa gane kan mahaifiyarki saboda tashin hankali. Dangi kowa hankalinsa a tashe, ana tunanin ko garkuwa aka yi da ke, amma shiru aka ji ba a nemi komai ba. Lawisa kam ita ma ta shiga tashin hankali domin su ma ta yi sai da aka wuni a kanta. Lallai kowa ya jinjina irin soyayyar da take miki. Alhaji Ibrahim shi kansa bai da nutsuwa domin ɓatanki ne ya yi sanadiyar tashin ciwon mahaifinsa Alhaji Bello Rabo. Abu 10 da 20 suka haɗe masa. Mahaifiyarki tun ɓatanki ba ta magana sai kuka da yawan maganganu da take yi. Ganin haka ya sa aka mayar da ita gida don yi mata magani saboda kamar abin yana son zautar da ita. A lokacin Allah ya ma mahaifinmu rasuwa, shi ma sanadiyar tashin ciwonsa na hawan jini lokacin da ya taso masa, tun ba a tafi asibiti da shi ba, ya karɓi kiran Ubangiji. Haka aka ci gaba da cigiyarki har tsawon shekara ɗaya, amma shiru ake ji. A lokacin mahaifinki ya koma Abuja da zama don gudanar da kasuwancinsa. Addu'a kullum cikin yinta ake akan Allah ya bayyanar da ke. Mahaifiyarki ma sai da aka yi tsaye a kanta wurin addu'a kafin a samu ta dawo daidai. Lawisa ko maganar ki aka yi tana gurin sai ta yi kuka, ganin irin damuwar da take shiga ne yasa aka daina maganar ki a gabanta. Gashi ita ko batan wata bata taɓa yi ba, duk da muna tausaya mata, ba don komai ba don irin ƙaunar da take nuna ma danginmu. Da za su koma Abuja, a tare da autarmu suka tafi, wacce ke bi ma mahaifiyarki Safiyatu, a lokacin ta ƙare karatunta. A can ta samu miji wani soja, a yanzu tana a Kaduna da zama tare da 'ya'yanta.
Ni ‘'ya'yana uku, babban shine Saifullahi, sai ƙannensa ‘'yan biyu, Hassana da Usaina. Sun yi aure kowace da yaranta biyu. Saifullahi ya shaƙu da Asiya, tun tashinsa yake kiranta da anti. Babban yayanmu ya Ma'aruf yaransa biyu, Habib sai ƙanwarsa wacce bayan haihuwarki aka haife ta Husna. A yanzu kowane lokaci suna kan hanyarsu ta dawowa gida. Ganin irin shekarun da aka ɗiba ya sa mutane fidda rai da ganinki, amma har yanzu Asiya na yawaita maganarki da cewa ita tana ji a jikinta duk inda kike kina a raye. Idan tana irin wannan maganar sai mu ɗauka ko ciwon ta ke son tashi, ashe kuwa kina nan a raye. Na yi mamakin jin sunanki Aishat, domin wannan suna shi aka sa miki tun da aka haife ki, duk da kin ce sunan mahaifiyar wadda ya riƙe ki ne. Akwai babban al'amari a ɓatanki, wa ya ɗauke ki, wa ya kai ki can? Allah ne masani. Allah ya toni asirin wanda suka yi wannan aiki da gaggawa ya Allah. Amin, Alhaji Usman shi da Saifullahi suka faɗa. Shatu kam daɗi ne a yanzu fal a ranta, ko a yau ta bar duniya burinta ya cika, ta san cewa ita cikakkiyar ‘ya ce kamar kowa mai gata da asali, kukan farin ciki ne ya zo mata. Hajiya Jamila ce ta rungume ta zuwa jikinta tana lallashi. Sannan ta ci gaba tana faɗi, ki daina kuka Shatu, domin lokacin kuka ya wuce a gurinki a yanzu. Domin a yau zan sanar da ‘yan uwa da iyayenki, kin ji? Share hawayenki, bana son ganinki a haka. Saifullahi ne ya dube ta cikin zolaya ya ce, ina ganin mom ko sai ta ganta a gaban anti ne za ta daina kukan. Hajiya Jamila hararsa ta yi cikin wasa ta ce, ai ni ce uwar. Gaba ɗaya a yanzu an sanar da ‘yan uwa na kusa da na nesa cewa akwai taro na musamman da za a yi a gidan Hajiya Jamila. Alhaji Ma'aruf ko da aka faɗa masa cewa ya gashi nan shi da iyalansa a kan hanya su duka. Hajiya Safiyatu kam a ranar ta biyo hanya daga Kaduna zuwa Kano. Haka mahaifin Alhaji Ibrahim Rabo, wato Alhaji Bello Rabo, kakan Shatu kenan, an faɗa masa ana son ganinsa, saboda shi dama a garin Kano yake a zaune. Inna kam Saifullahi ne ya shirya don tafiya ya ɗauko ta, kakarsu kenan, wacce ta haifi iyayensu mata. Alhaji Ibrahim Rabo ne ya isa babban kamfaninsa, tun daga bakin gate yake karɓar gaisuwa ga yaransa, har ya isa babban ofis ɗinsa. Gaba ɗaya a yau sai a hankali yake jinsa, sakamakon faɗuwar gaban da yake ji. Bai yi awa ɗaya a ciki ba, ya ji kira, ganin sunan Alhaji Usman ne ya sa shi saurin ɗaga wayar. Maganar da ya yi masa ne ya sa gabansa ƙara faɗuwa. Me ke faruwa ne? Shi ne tambayar da Alhaji Ibrahim Rabo ke yi ma kansa. Ana nema na ni da matana yanzu yanzu, to me ke shirin faruwa? Da sauri ya fito daga ofis, kai tsaye airport ya nufa don yankan musu tiket na tafiya Kano yanzu. Gidan Hajiya Lawisa ya nufa don sanar mata ta shirya za su wuce Kano a yanzu, domin a yau dama a gidanta zai kwana. Tun kafin ya shiga ciki, mai gadi ya tabbatar masa da bata nan ta fita. Ya yi mamakin ina ta fita, wayarsa ya ɗaga ya kira, nan ma a kashe. Ransa ya ɓaci na fitar da ta yi bata sanar masa ba. Gidan Hajiya Asiya ya nufa, ta yi mamakin dawowarsa gida a yanzu. Faɗa mata yayi ta shirya za su tafi Kano. A yanzu cikin damuwa take tambayarsa lafiya? Ni ma ban sani ba, shine amsar da ya bata. Ina Hajiya Lawisa? Ba a tare za mu tafi ba ne? Eh, yanzu daga gidanta nake da faɗa mata, ba ta nan, na kira wayarta a rufe. Yi sauri domin jirgin nan da 30 minutes zai tashi, Alhaji Ibrahim Rabo ya faɗa. Bayan sun fito, sai da suka sake biyawa gidan Hajiya Lawisa domin damunsa da Hajiya Asiya ta yi. Nan ma tun kafin su shiga ciki, mai gadi ya tabbatar musu da bata dawo ba. Kai tsaye airport suka nufa domin zuwa Kano. Mimi ce tafi a cikin motarta, da ganin fuskarta ka san tana cikin damuwa. A yanzu ko kiran ya Faruk ta yi, baya ɗaga wayarta. Wannan rashin ɗaga wayar na damunta. Kai tsaye yau ofis ɗinsa za ta tafi don ganinsa. Parking space ta samu wuri ta ajiye motarta, sai dai kuma ganin motar ƙawarta Sumi ya bata mamaki. Dama Sumi na zuwa asibitin ya Faruk? Ba ta da amsa, ofis ɗin ya Faruk ta nufa cikin wani irin salo na tafiya. Wata nurse ta tambaya ko dokta yana ciki? Yana a ciki, ta bata amsa. Tura ƙofar ta yi, kai tsaye ta shiga ciki tare da yin sallama. Turus ta yi tare da ƙamewa wuri ɗaya, ganin Sumi tsaye gaban tebul ɗin ya Faruk. Ganin irin kallon da Sumi ke yi masa ya tabbatar mata da sun daɗe da sanin juna. Sumi ita kanta sai da ta ɗan firgita da ganin Mimi domin bata yi tunanin ganin ta a nan ba. Sai dai komai a yau za ta yi ta ta ƙare, bata ga amfanin ɓoye matan da take yi ba, don sun yi tarayya wurin haɗa son abu ɗaya. Cikin ƙwarewa da rashin nuna tsoro, Sumi ta dubi ya Faruk tare da faɗin, "Dakta na, zan tafi, sai mun yi waya. Na lura kana da baƙuwa a yanzu. Bye," ta ce, tare da ɗaga masa hannu, duk da bai ɗago kansa ya dube ta ba, aikinsa kawai yake yi. Mimi da ke tsaye, ji ta yi kamar ta yi bindiga, ganin irin yadda Sumi ke kashewa ya Faruk murya.
Bag ɗinta ta ɗauka tare da son raɓawa ta gefen Mimi kamar bata ganta ba. Hannuwa Mimi ta saka ta jawo ta zuwa gabanta, sannan ta kalli Sumi ta ce, "Kin ban mamaki. Ashe tafiya nake kina bin sawuna? To kin yi babban kuskure na haɗa abin so da ni, domin ya faru ya yi miki nisan da ba za ki taɓa cin masa ba, domin nawa ne ni kaɗai." Dariya Sumi ta yi tare da faɗin, "A da kenan, amma tuni na daɗe da sanin baki da wani matsayi a cikin zuciyarsa. Kin ga ‘yar uwa, ki kwantar da hankalinki, domin ni da ke a yanzu duk wanda ya iya allonsa ne ya biya." Ɗaga mata hannu Mimi ta yi tare da faɗin, "Akwai interval mai tsawo a tsakanina da ke, domin kar ki manta ya Faruk ɗan uwana ne, jini ɗaya, ko ban yi tarayya da shi ta komai ba, zan yi a matsayinsa na ɗan uwana. Wannan ke ta shafa," Sumi ta faɗa cikin rashin nuna damuwa, ta raba ta gefenta za ta wuce. Kallon ta Mimi ta yi cikin takaici tare da faɗin, "Lallai Sumi kin zamar min mutum a fuska." Dariya Sumi ta yi sannan ta ce, "A yau kika san hakan?" Ya Faruk ne ya ɗago kansa tare da yi musu wata tsawa sannan ya ce, "You get out in my office," ya faɗa a hasale domin suna son saka masa ciwon kai. Ganin irin haɗe fuskar da ya yi ne babu alamar wasa, ya saka su fitowa daga ciki, kowace zuciyarta na suya. Ganin sun fita ne ya saka shi dafe kansa tare da furzar da wani huci daga bakinsa. "Aishat, Aishat," shine abin da ya ci gaba da furtawa a cikin bakinsa. A hankali ya furta, "Ina zan ganki?" Hall suka yi, mai gadi ya buɗe musu ƙofar suka shiga ciki. Parking Hajiya Lawisa ta yi sannan suka fito. Mai gadi ne ya isa gurinta da sauri yana faɗa mata cewar Alhaji ya zo bayan fitar su. "Ok, na ji," ta ce da shi. A zuciyarta tana tunanin me ya dawo da Alhaji gida a yanzu. Keɓe baki ta yi cikin nuna ko oho. Kai tsaye babban falonta suka faya da zango. Rayi ce ta ɓare baki tana hamma alamar yunwa take ji. Kallon Hajiya Lawisa ta yi tare da faɗin, "Ke ni fa yunwa nake ji." Mai aikinta ce ta kira sannan ta ce, "Ke tafi ki kawo mana abin da kika dafa." "To," ta ce haɗi da tashi da sauri. Bayan sun ƙara cin abinci ne, Hajiya Lawisa ta kira lambar Alhaji. A rufe ta ji wayar. Ɗan ƙaramin tsaki ta yi haɗi da jefar da wayar akan kujera. Can Rahi ta dube ta sannan ta ce, "Gaskiya a yanzu ya dace a ce shagon ki na takalma ya fi haka. Gaba ɗaya kayan cikinsa sun yi ƙasa sosai. Kamar ki kina auren babban mutum irin Alhaji Ibrahim Rabo, amma a ce komai sai a hankali." Ta ja dogon tsaki. Hajiya Lawisa ta dube ta sannan ta ce, "Duk wannan daga baya, komai zai tafi daidai idan har buƙata ta da biya. Ke ma kina da babban kaso a ciki." Dariya suka yi gaba ɗaya tare da tafawa. Hajiya Lawisa ta dube ta ta ce, "A yau zan gudanar da komai nawa." Kallon ta ta yi sannan ta ce, "Banda mishkila, domin maganinsa ba a yi masa wasa, sha yanzu ne magani yanzu." Dariya Hajiya Lawisa ta yi tare da faɗin, "Haba ‘yar uwa, sai ka ce wannan ne karon farko? Ai ina faɗa miki a yau zan gudanar da komai domin Alhaji yau a gidana yake." Ƙarfe 12 na rana suka sauka. Direban Alhaji Bello Rabo ya zo ya ɗauke su, kai tsaye gidan Alhaji Usman suka nufa. Tun a parking space da ke harabar gidan ya tabbatar musu akwai manyan baƙi a cikin garin. A ciki, ganin wurin ya cika da motoci. Cikin gidan suka shiga, tunda suka shiga babban falon suka sami mutane a ciki, kusan kowa ya isa. Tun daga kan Alhaji Bello Rabo, Alhaji Ma'aruf da matarsa da 'ya'yanta, Habib wanda yake sa'an Saifullahi, sai wasu na ƙanwarsa, Hajiya Safiyatu ita da iyalanta, sai 'yan biyu, 'ya'yan Hajiya Jamila, ƙannen Saifullahi, Hassana da Usaina, su inna kakarsu, kai da duk wanda ke da dalili ya iso gurin. Kowa ɗauke da tambayar dalilin da ya sa aka haɗa wannan meeting a ransa yake yi, saboda ba wanda aka sanarwa cewa ga abin da ya haɗa su. Kawai dai an ce ana son ganin kowa. Hassana da Usaina su ne kawai suka sani, ko su Saifullahi ne ya faɗa musu. Hajiya ta ja kunnensu akan kar su sanar da kowa domin suna son kowa ya zo tukunna, sannan su ba mutane mamaki. Hajiya Safiya ta yi tambaya tun a waya, a faɗa mata, an ce sai dai ta iso. Tun da Alhaji Ibrahim Rabo shi da uwar gidansa Hajiya Asiya da suka shigo, kowa ke tambayar su ina Hajiya Lawisa. Hajiya Asiya ce ke faɗin ba ta ɗan jin daɗi ne shi yasa tana zuwa. Allah sarki, Hajiya Asiya ta faɗi haka ne don ta kare ta, saboda ganin da ta yi Alhaji Ibrahim Rabo ya ɗau zafi akan rashin zuwanta tare da su, don kar ya furta wata kalma mai zafi a kanta. Cikin farin ciki Alhaji Ibrahim ya isa ga mahaifinsa da surukarsa Hajiya Inna, ya tafi ya gaida su cikin girmamawa. Alhaji Usman hannu ya bashi suka yi musabaha. Isa ya gun abokinsa Ma'aruf cikin dariya ya mika mishi hannu suka tafa kai ka ce wasu yara. Kar ku manta abokai ne tun suna yara. Kallonsa Alhaji Ibrahim Rabo ya yi tare da faɗin, "Wallahi aboki ba ka da kirki, shine zaka dawo ƙasar nan baka sanar da ni ba." Alhaji Ma'aruf ya dube shi tare da faɗin, "I mean afuwa, ai na dawo gida kenan."
Haka suka ci gaba da hirar an jima ba a haɗu ba. Bayan an ci an sha, sun samu nutsuwa a babban falo, suka dawo kowa ya samu wurin zama don jin abin da ya haɗa su. Gaba ɗaya kowa ya mayar da hankalinsa wajen Alhaji Usman da Hajiya Jamila domin su ne shugabannin taron. Ganin haka ya sa Alhaji Usman gyaran murya, sannan ya ci gaba da cewa, wato babban dalilin da ya haɗa mu duka a wannan waje ba komai ba ne face abin farin ciki. A lokacin baya mun fuskanci wani ƙalubale mai girma wanda ya girgiza zukatanmu, kusan har yanzu ba wai mun manta ba ne, a'a, mun bar wa Allah ikonsa ne. To a yau alhamdulillahi, da yake Allah almusawwir ne, yana sauya al'amuransa kamar yadda ya so. Sai gashi a cikin gaggawa Allah ya kawo mana sauƙi. Kuncin da muka shiga shekara da shekaru, a yau Allah ya kawar mana da shi. Ba komai ba ne wannan sai ɓatan 'yar Alhaji Ibrahim da aka sace ake neman ta. A yau Allah ya bayyana mana da ita har gida. Shiru Alhaji Usman ya yi don ganin yadda kowa ya ɗauki zancen. Gaba ɗaya mutanen da ke cikin falon ɗauke wuta suka yi domin jin abin suka yi tamkar tatsuniya. Kowa ya kasa cewa uffan. Alhaji Rabo ne ya ce, "Dakata, Usmanu, ya za ka zo mana da wannan zance, ko so kake yi a sake maimaita tashin hankalin da muka fito can baya? Kul, na hane ka." Alhaji Bello ya faɗa yana cikin rikicinsa na tsufa, sandar da ke hannunsa har rawa take yi. Alhaji Ma'aruf ne ya sa bakinsa tare da faɗin, "Kar mu katse hanzarinsa, domin wannan ba abin mamaki ba ne da hukuncin Ubangiji." Kallon inda Alhaji Usman shi da Hajiya Jamila ya sannan ya ce, "Me ya shaidar ku akan haka?" Hajiya Jamila ce ta kalli Hassana tare da yi mata nuni ta tafi ta zo musu da Shatu. Miƙewa Hassana ta yi ta nufi wani ɗaki a cikin babban falon, kowa ya bi ta da kallo. Gaba ɗaya sun mai da hankalinsu a ƙofar ɗakin. Hassana ce ta fito hannuwanta jaye da Shatu da ta rufe fuskarta da wani ƙaramin mayafi. Sai da suka zo tsakiyar falon Hassana ta yaye mayafin. Gaba ɗaya kowa binta da kallo yayi. Tabbas ba sai an tambaya ba, duk inda aka dubi Shatu za ka tabbatar da 'yar Alhaji Ibrahim da Hajiya Asiya ce, saboda kamar da take yi da kowa daga cikinsu. Kusan mutanen da ke cikin falon shiɗewa suka yi kafin kowa ya kabbara. Shatu kam kasa tsayuwa ta yi saboda murna da farin ciki na ganin family ɗinta. Alhaji Ibrahim Rabo dukawa ya agun ya sujjada ta godiya ga Ubangiji tare da wasu hawayen farin ciki da ke bin kuncinsa. Shatu kam kallon iyayenta take yi, wani so da ƙauna irin na ɗa da mahaifi take ji yana taso mata. A hankali take takawa domin isa gurin iyayenta. Kuka ne take yi amma na farin ciki. Kafin ta isa gun Alhaji Ibrahim ya riƙo hannunta zuwa gare shi. Rungume ta yi cikin so da ƙaunar gudan jinin tasa tare da faɗin, "Aisha, kina nan raye, da rabon zan ganki, zan rayu da ‘'yata, jini na, farin ciki na, Allah baya bacci. Allah bai yi tashin ki annuwa na ba." Haka ya ci gaba, gaba ɗaya mutanen da ke falon sun tausaya musu domin ita ma Shatu kukan take yi. Alhaji Ibrahim ko da ya duba gun da uwar gidansa ke zaune, Hajiya Asiya, ba ta ko motsi. Da sauri ya yi kan taɗi da jijjiga ta tare da faɗin, "Asiya, ki tashi, ki tashi mana, ga ‘'yarmu, Allah ya nuna mana." Cikin tashin hankali kowa ya kanta, Shatu ce ta rungume mahaifiyarta.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.